Shahararren jarumin nan na masana'antar Kannywood, wato Adam A. Zango, ya ƙi amincewa da shawarar wani daga cikin masoyansa da ya bashi na cewa kar ya ƙara shirya fim da kuɗinsa.
Gida Adam Zango, kada ka ƙara yin fim a duniya. Eh.
Matashin mai suna Don A, wanda aka fi sani da Abdul Don A, ya bashi wannan shawara ce saboda yadda yake ganin cewa Adam A. Zango yana fitar da fina-finai daga kamfaninsa, sannan yana tafka asara, wato ba a kalla bayan ya fitar da su.
A cikin kuskuren, a cikin maganar ka akwai kuskure, akwai kuma gaskiya. Idan ka ce kar in ƙara yin producing saboda kuɗi na baya dawowa, to kaga ban yarda da Allah ba kenan. Shine mai kawo kasuwa kuma shine mai crashing ɗin kasuwa in ya so.
Sai dai a lokacin da Adam A. Zango ya ci karo da wannan bidiyo, ya mayar masa da martani inda ke nuna masa cewa sam ba haka ba ne.
Kuma ko giwa ta mutu, wallahi ta fi ƙarfin jan dabba ɗaya. In ka duba za ka ga in na yi producing ɗin fim ɗina, ba lallai a kalle shi yadda ya kamata ba, amma zan iya shiga fim ɗin wani kuma ya yi impact, ya zama babu fim kamar sa. Haka abubuwa yadda Allah ya yi min abubuwa kenan. Dan ba a kalli nawa ba, ba shi ke hana a kalli na wasu ba. Kuma babu mamaki irin labaran da nake da ra'ayi nake kawowa ne baya yi wa 'yan kallon. Na tabbatar da in yi musu, tunda za su iya kallon na wasu wanda nake ciki ya yi hit, to ni ma in na kawo musu irin wanda suke so za su kalla. Wannan shine ni abin da na lura da shi. Amma bana ɗaukan abin da Allah ya yi min in ɗora wa ɗan adam. Matuƙar zan yi fim a cikin masoyana miliyan 1, 100,000 ko 200 su kalla, wallahi zan ci gaba da yin fim kuma in ci gaba da kawowa, saboda dan su ake yi yan kallon. Kawai dai ka tunasar da su cewa ya kamata su riƙa kallon fina-finanmu ko series ɗinmu a kan YouTube saboda mu riƙa samun kuɗin shiga. Idan kowane jarumi da kowane producer yana da hanyar da yake samun kuɗaɗe, ni ma ina da nawa, ko da bai kai yadda su suke samu ba, ni ma ina da nawa hanyoyin kuma ina samu daidai gwargwado. Kuma har ga Allah ba zan yi wa Allah butulci ba.
Jarumin ya nuna cewa gaskiya bai taɓa faɗuwa a cikin fina-finan da yake aiwatarwa ba, illa fim guda ɗaya wanda ake kira da Gwaska, kuma yana alaƙanta wannan faɗuwar ne da sakacinsa, inda ya ce ya riƙe shi tsawon shekara 7 ba tare da ya saki ba, ana ta jira har mutane suka gaji da jiransa.
Idan akwai wani fim guda ɗaya wanda na san na yi series wanda ya faɗi, to bai wuce Gwaska ba. Dalili kuwa, Gwaska feature film ne. Na zo na ƙara wani abu na mai da shi series saboda me? Saboda ya daɗe a ajiye kuma ina buƙatar ya fita. Dan tun lokacin da ake buƙatar sa ban saki ba, sai da ya kusan shekara 7 sannan na saki. Kaga ba laifin 'yan kallon ba ne, laifina ne. Na ɗan ƙara wani abu dan in kalla su saka, ko da kuɗi na ba zai dawo ba. Amma babu wani fim ɗina da kuɗi na bai dawo ba, har ga Allah. Kawai dai babu riba mai yawa, amma kuɗi na yana dawowa.
Ya bayyana cewa duk fina-finansa da ya fitar lallai lallai yana mai da kuɗi, sai dai kawai riba ce ake samu 'yar kaɗan, wata kuma a kasance ba a samun ribar.
Farin Wata, Asin da Asin, Baby su ne fina-finai na da na yi na series wanda na saka, kuma mutane har yanzu suna jiran ci gabansu. Alhamdulillah, kuɗi na sun dawo. Kawai kamar yadda ka ji na ce, riba ce ba ta da yawa. Sannan AS kuɗin yana dawowa, amma ba a ƙanƙanin lokaci ba, ana ɗaukan lokaci mai tsayi kafin kuɗin ya dawo, ba kamar na wasu ba. So amma in dai ni ne a nawa ba a kalla ba, ni ne a nawa za a kalla, abin gode godiya ne ga Allah subhanahu wataala. Na haka na gode Don A da irin wannan karamcin da kuma tunawa da wasu abubuwan da ya shafe ni har kai magana da zai jawo hankali na nima in yi wa duniya bayani. Da haka masoya, a ci gaba da streaming ɗin waƙoƙinmu da fina-finanmu. Muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mu tare, Allah ya ba mu ikon faranta muku, Allah kuma ya sada mu da manzon tsira, Allah ya kawo zaman lafiya da tsaro da yalwan arziki a cikin ƙasar mu baki ɗaya. Na gode.
Wannan shine martanin da jarumin ya mayar masa, inda yake gode masa tare da dukkanin masoyansa na faɗin duk duniya.